Ya kawo mai alƙawalinsa. Manzo Allah ya tsaya wannan wurin, mutumin nan ya tafi, Allah ya mantar da shi sun yi alƙawali da manzon Allah. Aka kwana ɗaya, aka kwana biyu, aka kwana uku, sannan ya tuna da ya yi alƙawali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya dawo ya iske manzon Allah yana jiransa, ya ce, "Bawan Allah, ka wahal da ni." Saboda haka halayen musulmi su zama kyawawan halaye na mutunta alkawali da mutunta haƙƙin ɗan uwa da mu'amala kowace iri, sannan mu zama masu gaskiya. Idan muka yi haka, sai wasu su shigo musuluncin nan albarkar kyawawan halayenmu. Mu kuma da muke 'yan ɗariƙar Tijjaniya, mu zama 'yan ɗariƙa kyawawan halaye, mu tarbiyyantu, mu karantu da karantarwar da Shehu Tijjani ya yi mana, wadda yake karantarwa ce ta manzon Allah. Mu so dukkan ɗan uwa Batijjani, mu girmama shi, mu tsare ibada, mu raya masallatai da ibada, mu tsare zikirin Allah, istighfari, salatin manzon Allah, son taimakon 'yan uwa, son haɗin kai da duk kyawawan halaye da ɗabi'u wanda bai cikin ɗariƙan nan, saboda kyawawan halayen masu riko da ita, ya shigo cikin ɗariƙan tamu. Haka wanda yake ɗan faila ya zama mai kyawawan halaye, mai kyawawan ɗabi'u, mai son ɗan uwansa, mai girmama shi, mai mutunta shi, mai cika alƙawali, mai gaskiya, mai ibada, mai tsoron Allah, da son taimakon 'yan uwa da soyayya ta gaskiya, domin ɗan Tijjani da ba ɗan faila ba ya gane 'yan faila su ne mutane da suke raye a kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗo a ciki, kamar yadda Shehu yake faɗa: "Fahal tajma'ul ayyamu qauma Muhammadin ala nahjihi kai nastariha min al-gamzi." Ina ma dai a ce yau da gobe Allah ya taimake mu ya tattara al'umma Annabi Muhammadu akan tafarkinsa, ya zama komi namu muna yin shi yadda manzon Allah ya yi. Magananmu, aikinmu, zancenmu, halinmu, mu'amalanmu, kasuwancinmu, karatunmu, ibadanmu, kowace ya zama bata kauce makarantarwa da koyarwar manzon Allah ba. Yace in mun samu haka, mun huta daga dukkan wani zunɗe da cuta da dukkan wani zumurgudu da sauransu, za mu zauna lafiya. Saboda haka, ya ku ‘yan wannan makaranta ta Maulidin Manzon Allah makaranta ce ta karatu na haƙiƙa, karatun da zai ba mu kyawawan halaye da kyakkyawar tarbiyya da kyakkyawar ɗabi'a domin mu zama musulmi na gari. Saboda haka muna yi ma 'yan uwanmu baki ɗaya fatan alkhairi. Allah ya arzuta mu, ya sanya mu cikin zaɓaɓɓun zaɓaɓɓun masoya manzon Allah. Allah ya sanya mu cikin masu koyi da manzon Allah a zancenmu da aikinmu da halinmu. Kamar yadda wannan mazauni bayan maulidi akwai ɗan tsokaci da ya kamata mu yi kaɗan kamin aji abin magana, domin na san a wannan mazauni muna zaune da angaye da amare, wanda in Allah ya yarda gobe za a taru a ƙofar gidan nan a ɗaura wannan aure. Ku sani, ya ku angaye, ya ku amare, ya ku uwayen angaye da uwayen amare, aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda manzon Allah yake faɗa: "Annikahu sunnati wa man ragiba an sunnati falaysa minni." Aure sunna ta ce, wanda ya kyamaci sunnata ba shi ba ni. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya ce raka'a biyu kana da mata, kana da iyali, ya fi raka'a 70 ta mara mata. Ka ji kai gwabro. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mafifita a cikinku masu aure a cikin mafifitan rayayyu a cikinku su ne masu aure a cikinku.
Sannan mafi muni da sharrin